Kana so ka ce kai da iya ta siyasa za ka yi?
A to, ai dama na gaya maka na ce ba na waƙar nanaye. Ba na waƙar soyayya, ko da yake duk salon ɗaya ne. Amma waƙar siyasa kan a nan na ƙware, a nan na iya.
In dai ta siyasa ce aka zo, alhamdulillah, za a yi ta.
Yau.
Ko babu kiɗa.
Yauwa.
To yanzu waƙoƙin da kai ka ce suna da yawa, yanzu ko guda ɗaya ba za ka ɗan rera mana ko amshin ta ba ne a cikin waƙoƙin da kai na siyasa?
Eh, zan iya.
To muna jiran ka.
Amma ka san kuma waƙoƙin duk wasu ne wa mutane. Haka zan yi kawai?
Eh, ai za ka iya yin guda ɗaya, iya amshi kawai, masu kallon ka za su so su ji.
Ba ƙarya ba ne, Ganduje gandun aiki. Kowa ya zo Kano ya san aikin an ɗora. Ƙyale 'yan hassada, ga mai rabo a taki ce zalla.
Masha, wannan shine inda kiɗa waƙa, amma babu kiɗan waƙa.
Yawa, to wannan shi ne.
Dama in dai ƙwararre ƙwararre ne, ya ta amsa sunansa ƙwararre, ko a ɓangaren fim ko a ɓangaren waƙa. In kai mawaƙi ne, inda kiɗa kai waƙa, ka yi ta live duniya ta ji, ko ba haka ba?
Wannan shi ne.
To yanzu baka da wani saƙo da zaka tura ga wasu masoyanka?
Eh, saƙon da zan tura da masoya na, da Allah ku dinga mana fatan alheri. Halin da muke a Daɗin Kowa ba halin mu ba ne, character ce wacce aka ce mu yi kuma muke yi daidai gwargwado don mu kare role ɗin da aka samu. A saboda haka da Allah a yi mana uzuri sosai, ba halin mu ba ne, wannan drama ne. Kamar yadda kuma ake gani na a mai kuɗi, ni ba mai kuɗi ba ne. Ni mai rufin asiri ne, dan kar wani ya ce ni mai kuɗi ne ya biyo dare. Yawwa, ni ba mai kuɗi ba ne, mai rufin asiri ne, dan mashin ɗina nake hawa. Yawwa, ko mota ba ni da shi.
Alhaji, ka ba mu dariya sosai.
Yawwa, wannan shi ne bayani.
To yanzu misali aka ce fim akwai girman kai, akwai hasada, akwai mugunta, ya abin yake? Wani yana jin haushin wannan, wancan yana jin haushin wannan, ya abin yake? Shin gaskiyan haka abin yake ko ka shaci faɗi ne na mutane?
Eh, a cikin mutane ma akwai 'yan hassada waɗanda suke fans ne. Wani idan ya ga actor ma sai ga ya cukule, saboda yadda zai ga jama'a suna rububinsa. Sai ga mutum ya ɓata rai. To irin waɗannan su ne suke zuwa su ce 'yan fim ɗin nan 'yan girman kai ne.
Gaskiya ne.
Yana baƙin ciki da ɗaukakar da Allah ya maka, yana nukufarci. Za ga wani kuma yi ganka zai taso yana murna, yana farin ciki. To amma mutane ku gane, shi ko wannan actor shi ma mutum ne. Akwai lokacin da ba mamaki an ɓata masa rai, kai masa magana, ya maka magana ba daidai ba.
Ana haka.
Kaga sai ka tafi kana cewa ai wane wannan ɗan fim ɗin ɗan girman kai ne, kaza da kaza kaza da kaza da kaza.
Gaskiya ne.
To ba haka ba ne, wallahi ban taɓa rena kowa ba. Amma yadda na fuskanci fans ɗin mu ma da suke mana fans, za ga wani fans ɗinka ne yana so ya maka magana, sai ɓata rai, yana so ka yi maka magana fa. Yana ganin kar ya zo ka wulaƙanta shi.
Eh, shi wai kafin kai masa bari ya riga haka, haka ne dama.
Yauwa, Eh, abin da yake faruwa.
Ana haka dama.
Yauwa.
Ya fuskanci ce wannan ɗan fim ina yin sa, amma bari ka ga ina mai magana zai mun girman kai, amma kafin ya mun bari ni in riga shi.
Ba wanda ake ɗora wa girman kai a duniya irin ɗan fim.
Gaskiya ne.
Ba wai Najeriya ba kaɗai, har ƙasar waje, amma ya fi watsa nan arewacin Najeriya. Kai ɗan fim ne an san ka, to mutum kawai zai kalle ka ne wai kai mai girman kai ne.
Gaskiya ne. Wallahi haka ne.
Ko ba ka da shi.
Wa kawai mu'amala ce, mutum baka zauna da shi ba ka fuskanci yadda ka yake, sai kai mai mummunar fahimta.
Yawwa, to shine bayani.
Kana so ka ce dai yanzu in ka haɗu da fans ɗinka a hanya kana tsaya, suka ce dan Allah muna so Alhaji za mu yi hoto, kana tsayawa ma ku yi hotunan ku?
Na tashi daga bacci ma ko brush ban yi ba, na fito ƙofar gida, wani ya tsaya a mashin ya zaro waya. Dole ba yadda na yi, ba brush ba wanke ido. Haka muka yi hoton. Ka gani? Saboda in nace ba zan ba matsala ne, sai zai ce mai Alhaji Buba na mai girman.
Girman kai, eh.
To ka gani ko?
Wani ma an ya ga ba idan ka dama har zagi zai dora a kai.
Ka gane ki.
Wallahi haka ne, ka san mutane dama kowa da yadda yake fuskanta abin. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To yanzu wani saƙo zaka tura ga masoyanka Nijar, Ethiopia, London, America, China, Saudiya da ƙasa ta mu duk duniya baki ɗaya?
Eh, gaskiya ne. Duk ƙasashen da suke kallon mu a script, ina wa kowa fatan alheri. Kuma insha Allah, musamman mutanen Nijar da na Saudi Arabia da na China, ina samun saƙonni daga Dubai. Fans ina muna da su ta social media. In Allah da wata rana wannan ƙasashen da na lissafa, Dubai, Saudi Arabia, zan zo da kaina mu gaisa da jama'a. Ba wai ma sai an gayyace ni wani biki ba, kawai dai su gani haram ga wani rediyo, ba dai Arewa TV ba. Arewa Rediyo.
Arewa Radio kenan.
Akwai waƙa ta wacce nake cewa gyatuma ta taka rawar duma, gashi nan ‘'ya'yanta suna gani, gyatuma gyatumtum. Akwai kuma labari labari labarin kurkuku zan muku da Ni na zauna kurkuku da abun mamaki na gani. To wa'innan waƙoƙin ana sa su a wannan gidan rediyo.
Ita wannan waƙar ta kurkuku, me ya ja ra'ayinka ka yi ta?
Eh, lokacin na ɗan samu matsala ne a Bauchi da gwamnati suka tsare ni. Yawwa, to shine bayan na fito.
Kana fitowa sai ga albashirin waƙa.
Ana sa ta gidan rediyon Arewa sosai da sosai. In ka ji ta zaka ji kalaman da na yi.
Labarin kurkuku.
Labarin kurkuku.
Ka ce kana fitowa basirar waƙa. Kana fitowa basirar waƙa ta zo.
Ƙwarai da gaske.
Laifi kai kenan ko Alhaji?
Ƙwarai da gaske.
Wata waƙa ka saki ba ta fita a daidai ba ne aka samu matsala kenan.
Ka ji abin da ya faru. Waƙa ce wacce aka samu kuskure, aka ce mun yi cin mutunci, an yi waye waye, yan ziga suka haɗu, wa'annan in ba taɓa su aka yi ba, ba za su gane kuransu ba. Ba su san wannan baya ladabtar da mawaƙi ba. Za ka iya kai mawaƙi kurkuku, idan ya fito kuma zo shiryo maka wata tsiyar.
Ina. Wallahi haka ne.
Da wannan shi ne.
Gaskiya ne wannan. To Alhaji, mun gode sosai.
Masha Allah.
Mun gode, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Yanzu a ƙara gaya masu kallon naka sunanka.
Sunana Muhammadu Awwalu, amma an fi sani na da Awwalu City, kuma shahararren mai kuɗin nan na garin Daɗin Kowa wanda ake gabatarwa a tashar Arewa 20.
Mu'amalar ka wanda kuka tashi ko kuka yi karatu ko mu'amalar kasuwanci ko makocinka zai ce a wani ba halinsa ba, shi ya san ka, amma a fim dai ga abin da kake yi.
Gaskiya ne.
Wannan haka labarin ne.
To yanzu malam, idan wani yana so zai maka wata kyauta, gift, kaga masoya kala kala ne, wani yana nan daga gefe yana so ya maka wata kyauta, wani abu ka fi so a yi ma kyautarsa?
To, ni yanzu gaskiya idan dai da son samu ne, in dai za a mun kyauta yanzu, in dai ni ne ra'ayina, idan dai ina so a mun kyauta, ka kira ni a waya ko ka ce na zo in same ka ko ka ce waye wakili na, ba abin da na so yanzu a ce na samu kujerar Maka. Na je na yi aikin Maka, amma yanzu shekara 10 rabona da aikin Maka, shekara 13. To ina so na koma umara ko Maka. Ba wata kyauta da na fi so in samu yanzu irin wannan. Na biyu kuma ina addu'a Allah ya bani budurwa wacce take so na, wacce za a aura. Ni a matsayina yanzu ina so na ga na aure budurwa. A matsayina, saboda ni yanzu rabona da na auri budurwa shekara 29. 29. To ina fata ko na samu kyautar kujerar Maka ko umara. In ba wannan ba kuma, to addu'a ta Allah ya bani budurwa mai hankali wanda za ta jure wannan tsufan nawa. Mata shagwaba iyayen da nake so. Yawo.
Masu kallon ka za su sha dariya.
To ai dama dan su yi dariya muke so. Ai dan su yi dariya, yanzu yanda na zama, yanzu nan da na zama scrap ɗin nan. Na rarrobe. Idan aka je zan ɗebo mai shekaru kamar na, to kaga ai gumi ta gumi, ai da wuri kwana na zai ƙare. Amma in samu budurwa wayayyiya mai tsafta mai ilimi na addini ko na zamani, wanda wani rubuce-rubuce na za ta mun. Wani abubuwa kafin na dawo daga aiki an gyara mun ɗaki, an mun komai. Yawwa, to wannan kaga shine, amma yanzu irin so ina mata muka ɗauke su na za su tsaya suna gyara ka. Ai, ba zai yiwu ba.
To yanzu ya kake da masoyanka a hanya idan kun haɗu? Ka san kowa da yadda yake, musamman celebrity ɗin nan na masu harkar fim. Wani za ka gan shi ka ce lagawa ne, wani ya maka tsaki, wani ya harare ka, wani ya ce da Allah kar ka dama. To malam, kai ya kake da masoyanka in ka haɗu da su a hanya? Kana tsaya dai har hoto a yi selfie ko?
To ai kamar yadda na gaya ma a baya, ai ba za ka iya wa ɗan adam ba. Ni duk wanda ya haɗu da ni wallahi ya ce na ta'ala za mu yi hoto, za mu yi hoto, zan tsaya ne. Na ta'ala ka burge ni, za mu tsaya, zan hannu maza da mata za mu gaisa. Ni abin da ba na so ya kasance lokacin da zan tafi ko zan je ina kan hanyar tafiya masallacin Juma'a ko zan tafi sabga ta ɗaurin aure ko zan tafi wani mu'amala na daban, sannan kuma kai ka tare ni a lokacin ka ce sai mun tsaya ko sai to wannan shine illa.
Ka ce kai ga abin da kake so.
Amma in dai ka same ni ina tafiya, ba wai wani uzuri zan je ba. To wannan ba yanzu kaga akwai wani lokaci zan je asibiti, makocinmu ne mutu, za mu je mu ɗauko gawarsa. Ina cikin wannan tafiyar an gaya mun za mu je mu ɗauko gawar, muna neman mota da za mu ɗauka ta ɗauko mana gawar. Ko wasu sai suka ce su dole sai mun ɗauko hoto. Sai na yi dariya, na ce da kun san halin da nake ciki ba za ku ce a yi hoton nan ba.
Allah sarki.
Suka ce malam ni ma dai ko me kake ciki? Na ce ko wani hali nake ciki kun yarda me suka ce mi. Na ɗau hoton sai suka ce malam ka ji kai dariya hoton. Na ce to makoci na ne ya mutu. Gawarsa za mu ɗauko, shi yasa na gaya muku ba za ku samu kaina ba. To sannan suka yadda suka mun uzuri. Kuma sai suka ga ɗan mutumin ya zo da likafani a hannun, sai ya ce nan ta'ala ga likafani mun kawo. To a nan jikinsu ya mutu. To saboda haka jama'a sai dai a yi ta haƙuri.
Su yi haƙuri da mu, mu mu yi haƙuri da su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Su 'yan kallo su yi haƙuri da mu, mu yi haƙuri da su. Saboda haka idan kana da haƙuri ka ci ribar kowa. To amma su dinga mana uzuri.
Gaskiya ne.
Su dinga mana uzuri, aikin fim yana da wahala. Yanzu ka ganni ni ɗin nan, ni ɗin nan da nake gani na kake gani na ƙaramin jarumi. To a kullum wallahi tallahi zan amsa call na mutum 80, mutum 70, 80, 70 daily kullum kuma sai na amsa. Kuma ka rasa inda ake samun lambar ka. Wani a Facebook zai maka magana, wani a WhatsApp zai maka magana, wani wayar ka zai kira direct. Wani ya ce kana burge ni, wani ya ce ya aka yi kaza, wani ya ce ya aka yi kaza. Haka kullum. To saboda haka kaga lokacin da baka ɗauka ba zai yi tunani ba, sai ya ce kaga na kira ya ɗauka, sai ya maka text na bakar magana. Amma kai da
Ƙarshen a kashe wayar da baƙar magana.
Wani da ya kira ni ban ɗauka ba sau huɗu. Na uku sai na ce masa waye ne, sai ya rubuta mun ya ce na ta'ala ke kai mutumin banza.
La ilaha
Da na eh zai ce kai na ta'ala mutumin banza ne, ina ta kiran ka. Sai na ce Allah sarki, kai haƙuri. Wallahi ba mutumin banza ba ne, aiki ne mun yawa. Kuma sai ya zo ya kunya ya ce to kai haƙuri. Na ce to ya zan yi? Na ce baka taba gani ba ka ce ni mutumin banza ne, ban san me nama ba saboda ban yi magana da kai a lokacin da kake so.
Eh, shine kawai.
To ka gani.
Haka mutane dama sai a hankali, sai addu'a.
Hakurin shine kawai.
Gaskiya ne. To yanzu malam, a jaruman nan na fim ba wani acting ɗin wata jaruma ko wani jarumi da yake burge ka?
A ni kwa ni nake da jarumai. Ai ni duk duniya gaba ɗaya ka ɗauko Turawa, ka ɗauko Indiyawa, ka ɗauko Larabawa, ka ɗauko baƙaƙe, ka ɗauko 'yan Sudan, ka ɗauko duk wani mutum da yake taka rawa a drama, in dai drama yake. To idan ka ce min Adam A. Zango, to jarumi na kenan. Dalilin kuma da nake son Adam A. Zango ba fa iya fim ɗinsa ba, ko kuma iya rawarsa. Actor ne da ya yi suna a duniya, ya zama international actor a harkar Kannywood. To ni kuma duk inda na haɗu da shi sai ya burge ni. Ai duk inda na haɗu da shi sai ya girmama ni. Adam A. Zango baya gaishe na tsaye wallahi. Sannan Baban Chinedu yana ɗaya daga cikin mutanen da suka girmama ni. Baban Chinedu wallahi tallahi da shi da Adam A. Zango bani da su, babu kamar su a wajena a duk duniya harkar su. Idan ka cire mai gidana Ibro da ya rasu, Adam A. Zango, Baban Chinedu, a cikin 'yan harkar fim maza ba mutumin da yake girmama ni irin su. A cikin mata kuma, mata kam na harkar fim na duniya, ba ni da jaruma da ta wuce Jamila na Gudu. Ba ni da jaruma da ta wuce Jamila na Gudu da Hauwa Waraka. Suna girmama ni. Jamila na Gudu, Hauwa Waraka suna girmama ni, kuma ina son ni in na ga fim da su har dariya nake.
Gaskiya ne.
In na ga fim da su har dariya yake. Yanzu da na ga fim ɗin Jamila na Gudu da ita da Ali Nuhu, wani fim da suka yi, na yi dariya har ciki na ya ciwo. Da na zo na ga fim ɗin Hauwa Waraka a Rumfar Shehu, na yi dariya har ciki na ya ciwo.
An sa dariya, eh.
Ka gani, to Adam A. Zango da na zo na ga fim ɗinsa a Gwaska, na ji daɗi, na ji daɗi sosai, ya burge ni. Baban Chinedu lokacin da aka zo aka yi Gidan Badamasi, na yi dariya da na ga Baban Chinedu irin role ɗin da ya taka. To ina amfani da mai ƙaunata. Ba iya fim ɗinka ba. A'a, idan kana maganar actor, ni ma actor ne. Kuma daidai gwargwado na iya. Kuma ina da masoya. To amma dalilin da nake son Adam Zango, nake son Baban Chinedu, suna girmama ni. Dalilin da nake son Jamila na Gudu da Hauwa Waraka, suna girmama ni. Jamila na Gudu wani lokaci wallahi mun haɗu waje da yawa sai maka ta ce baba na kunduba. To wannan abun duk mutumin da ya ce maka baba ko da gatsali yayi ya girmama ka. To dole ka so abin da yake. To shi yasa Jamila na Gudu nake mata fatan alkhairi da ita da Hauwa Waraka. A cikin mata kuma idan ka da 'yan manya-manya masu shekaru.
Iyaye kenan.
Iyaye. To kaga Hajara Usman.
Maman Hajja kenan.
Mama Hajja. To wannan ƙarshe ne. Ina girmama ta kuma ina respecting ta kuma ina son fina-finanta. Allah ya ji kan Aisha ɗan Kano.
Amin.
Allah ya ji kan Biba Problem.
Amin, amin.
Allah ya ji kan Tsigai, sauran jarumai da suka riga mu irin su Ahmed S. Nuhu, irin su Tijjani Ibrahim, irin su Ibn Muhammad, irin su Aminu Kwai Abaka, da duk sauransu da maza da mata, Allah Ubangiji ya ba su gidan aljanna.
Amin. Amin.
Kuma Allah ya yafe musu kurakuransu.
Amin, amin.
Allah ya sa can tafi nan.
Amin ya Allah.
Mutanenmu kuma da muke nan yanzu, Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri da juriya da son juna.
To yanzu malam.
Tunda ni na samu zan yi juriya, komai ka ce ni ma zan yi biyayya. In ka sani na yau abu zan ma ba turjiya. Tunda kai ne jigona ne, ka zamo ango, uba gurin ƴaƴana.
Lokaci muke jira ni da ke 'yan mata, in da rai da rabo da ni da ke zami aure.
Lokaci.
Yi da ke tunda na same ki ni na tsallake. Iya lokaci ne na ce zan dake, zan jira ya abar su ta sharan hawaye na.
Eh, bayyanar soyayya a duba kan fuska. Cikin masoya na kai nake yi wa barka. Ka kwantar da hankali, amanar ka na ɗauka. Kai ne masoyina, ko na ce habibina.
Ke ce ta watan fil azal, ni ke da ɗauka tilo ƙwallon ƙwal.
Kai ne zaɓi na, abokin rayuwa na. San ka na sa cikin zuciya, zan mini garkuwa na.
Ke na gani je cikin mafarki na, fatan da nake mu haɗa na kwana da ni da ke.
Kai na gani je cikin mafarki na, fatan da nake mu haɗa na kwana ni da kai.
A malam, lafiya? Shikenan ba damar mace ta yi kyau saboda ku, shikenan sai mu daina kwalliya? Jibiyar da kake jikinka na bare ka can haɗa negative da negative. In tambaye ka mana.
Ina jin ki carkwaɗaɗɗiyar budurwa 'yan mata.
Da dukkan alama kai ba zazzage ne ko?
Ya aka kika gano ni haka?
Mayan mata kawai.
A'a,